A yanzu kowa yana so ya cimma nasara a cikin rayuwarsa. Da wuya ka iya samun mutum wanda zai gaya ma wai shi baya so ya yi nasara. Ban ma sani ba ma idan ana samun irin waɗannan mutane. Sai dai mutane 'yan kaɗan ne kuma ke cimma wannan manufar, ma'ana ta yin nasara a cikin rayuwarsu. Da yawa suna kasawa ne. Tambayi kanka yanzu, waɗanda ke nasara ya suke yi ne? Meye bambancin su da marasa nasara? Waɗanne abubuwa ne suke yi waɗanda su marasa nasara ba sa yin su? Ko kuma waɗanne abubuwa ne suka daina yi waɗanda su kuma marasa nasara suna ci gaba da maimaita su ne a kowane lokaci? Kenan a cikin wannan zazzafan bidiyo na yau zaka san abubuwa guda biyar da zaka daina yin su matuƙar kana son cimma nasara da wuri. Abu na farko, daina hasada ko baƙin ciki. Hasada ko baƙin ciki abubuwa ne da suka wanzu sosai a cikin wannan al'umma da muke ciki yanzu. Da wuya ka iya samun wani wuri inda ba a samun masu hasada, kuma idan ka tsaya ka lura, duk masu hasadan nan babu wanda ke ci gaba a cikin rayuwarsa. Hasada wani abu ne wanda ke tare ka domin cimma nasara a cikin rayuwa. Hasada abu ne wanda ke tare ka domin cimma burin da kake son cikawa. Domin ita fa hasada ta kasance ne wata cuta wadda idan ma kana yin ta, shi wanda kake ma hasada watakila bai ma san ma kana yi ba. Kai da kake masa hasada, kai ne abin yake cutarwa ba wai shi ba, saboda abin a cikin zuciyarka ne yake wakana. Daga yau, maimakon ka tsaya kana hasadar akan wani ya samu mota, wani ya yi aure, wani ya yi kuɗi, maimakon ka yi masa hasada, ga abin da ya kamata a ce ka yi, ga irin tunanin da ya kamata a ce ka samu idan ka ji cewa kana son ka yi hasadar wani. Abu na farko da za ka yi shine ka tsaya ka fara tunanin cewa idan wani ya yi nasarar samun abu kaza, me yasa ni ba zan iya ba? Abu na biyu da za ka yi, ta kaka ne aka yi har ya same shi, ni ma zan gwada yi. Waɗannan abubuwa su ne kamata a ce ka riƙe, kuma ko da baka yi nasara ba, duk da cewa ka gwada yadda ya yi baka yi nasara ba, to bai kamata ba a ce wai ka katse ka daina daga nan. Domin yau abin da wani ya yi nasara ba tabbas ba ne kai ma idan ka yi shi za ka iya nasara. Sannan abin da wani ya yi bai nasara ba, wannan baya nuna cewa kai idan ka yi ba za ka yi nasara ba. Ya kamata ka saka wannan tunani a cikin kanka daga yau. Daina hasada, maimakon hasada je ka yi aiki tukuru domin kai ma ka iya samun wannan abu da kake ƙoƙarin masa hasada a kan shi. Abu na biyu, daina cewa ba za ka iya ba, daina cewa ba za ka iya abu kaza ba, daina tunanin wai abubuwa kaza su wane da wane ne kaɗai suka iya su. Da gaske ne Allah ya halicce mu, baya ga nan Allah ya ba kowa daga cikin mu ƙwaƙwalwa domin ya iya tunani da kansa, domin ya iya tunanin abin da zai yi. Idan ka kasance wai kana tunanin Uzairu ne kaɗai ya iya bidiyo mai kyau, kai baka iya ba, dan ka yi gwaji na farko baka yi nasara ba, kana tunanin cewa ai ba ai bidiyo ba ne dan kai, ga waɗanda suka iya nan ganga, kada ka taɓa irin wannan tunani a cikin rayuwarka. Wannan shine ma abin da ke hana ka aikata wannan abu, shine abin da ke hana ka isa ga cimma wata nasarar da kake son cimmawa a cikin rayuwarka. Idan kasance kana irin wannan tunani, ba za ka taɓa ci gaba ba. Lokacin da muke yara, babu wanda ya san abin da wani zai zama idan ya girma, amma me tunaninmu shine ke canza mu kaɗan da kaɗan. Irin yadda muke tunani, ta hakan ne rayuwarmu za ta kasance. Wannan abu da gaske ne. Watakila wasu wannan sabon abu ne a gare su. Ma'ana idan na ce irin yadda kake tunani haka ne rayuwarka za ta kasance, wannan an tabbatar da cewa da gaske ne. Idan kasance kullum kana tunanin cewa ba za ka iya yin kuɗi ba, kana tunanin ai ka gwada kasuwanci ba kai nasara ba, su wane ne kawai suka iya kasuwanci da dai sauransu dai, za ka dawwama ne haka ba tare da wai ka yi kuɗi ba. Amma idan kasance kana da tunani mai kyau, kana tunanin cewa kai ma za ka iya yin kuɗi, kai ma za ka iya yin abu kaza, kai ma za ka iya samun abin da kake so, ina mai tabbatar maka da cewa idan kullum kana kwana kana tashi da irin wannan tunani, wata rana za ka ga cewa ka mallaki wannan abu da ka kasance shekara da shekaru kana tunanin sa ne. Wannan ni shaida ne a kansa. A shekarun baya na kasance ne ina tunanin gani nan ina ta bidiyo, mutane da yawa a cikin duniya suna ta kallon bidiyoyi na, na samu mabiya da yawa a cikin social media. Yau gashi nan wannan abu da na kasance ina tunani akan shi gashi yau ya zama gaskiya. Lokacin da na fara bidiyo ina ƙoƙarin wai na tabbatar da wannan mafarkin nawa, sai na ga cewa Uzairu kamar fa wannan abu ba yi shi ba ne don kai. Amma me sai na dage na ci gaba da yi. Na tuna da cewa irin yadda kake tunani haka ne rayuwarka za ta kasance. Abin da ka kasance kana ta tunanin shi a kowane lokaci, dole ne wata rana zai faru, matuƙar baka daina yi ba, matuƙar kana abin da ya dace domin samun shi. Tunanin cewa ba za ka iya ba shine ma abin da ke hana ka aikata wannan abu. Zan gaya muku wani abu wanda bana tunanin cewa kun taɓa jin shi wani wuri sai yau a cikin wannan bidiyo. A duk lokacin da kake tunanin wani abu, misali kana tunanin cewa ba za ka iya abu kaza ba, a wannan lokaci Cikin kwakwalwarka ne abin ke fara faruwa tukunna. Idan kwakwalwarka ta yi tunanin cewa abu kaza ba za ka iya shi ba, daga nan sai ta tura wa zuciyarka sako cewa abu kaza ba za a iya shi ba. Ita ko zuciyarka daga nan sai ta tura wa sauran sassan jikinka cewa abu kaza ba za mu iya shi ba, ba sai mun wahal da kanmu ba. Ta hakan ne abin ke faruwa. Akasin haka kuma, idan ma'ana kana tunanin cewa za ka iya abu kaza ne, wannan abu shine kuma zai ƙara maimaituwa. Abin zai fara ne a cikin kwakwalwarka, ya sauka cikin zuciyarka, sai ya wanzu a sauran sassan jikinka, sai ka ga cewa ka tashi ka aikata wannan abu. Daga yau daina cewa ba za ka iya abu kaza ba, kullum ka ci gaba da maimaitawa, ka ci gaba da neman ta ne za ka yi nasara akan shi. Wannan tunani ya kasance ne ya dawwama a cikin kwakwalwarka. Abu na uku, daina kula mata. Ƙwarai, daina kula mata. Ana idan na ce wai daina kula mata, ba na nufin irin ka share mata gaba ɗaya idan suna ma magana ka ƙi amsawa, irin ma babu ruwanka da mata, ba wannan ba ne nake nufi. Ina magana ne akan wannan harka da ake ta saurayi da budurwa da dai sauransu dai. Irin wannan ne nake magana akan shi. Kada ka kasance yau kai ne da wannan, gobe kai ne da waccan, jibi kai ne da waccan. A kowane lokaci kana canza budurwa ne. Idan ka san da cewa baka tashi ma yin aure ba, to wannan haraka ta wasu saurayi da budurwa ma ka cire ta ma daga cikin tsarinka. Idan ya kasance kana da wannan ɗabi'a ne ta saurayi da budurwa, akwai damammaki da yawa a cikin rayuwarka da za ka rasa su baka sani ba. Na farko dai ma za ka rasa kuɗi, na biyu za ka ɓata lokacinka, na uku za ka ɓata kwakwalwarka. Ababe da yawa ne za ka ɓata matuƙar kana ci gaba da wannan haraka ta saurayi da budurwa. Idan akwai wata shawara ta musamman da zan ba samari masu tasowa yanzu, ita ce ku daina kula mata. Matukar ka san da cewa baka tashi yin aure ba, ba aurenta ba ne za ka yi, to kada ma ka ɓata lokacinka, ita ma ka ɓata mata lokacinta. Ka bari sai lokacin da ka shirya yin aure, sai ka mai da hankalinka akan mace guda wadda za ka aura. Idan ka bi abubuwan da nake gaya ma a cikin wannan bidiyo, za ka gode min nan gaba a cikin rayuwarka. Abu na huɗu, daina tafiya tare da mutane marasa nasara. Duk wanda ka san da cewa tafiyar ka da shi ba za ta ƙara ka ba da komai, babu abin da za ka ƙaru da shi illa lokacinka kawai da za ka ɓata, illa kawai damammaki da yawa da za ka rasa a cikin rayuwarka. Irin wannan mutum ya kamata daga yau ka daina tafiya da shi. A nan bana nufin wai ka yanke ma mu'amala da shi gaba ɗaya. Kuna iya idan ka gan shi ku gaisa, ku yi ƙananan tambayoyi, sai ku rabu. Amma irin ku tafiyar da lokacinku, ku jima kuna tare, alhali babu abin da kuke illa shirme ko kuma wani abu wanda ba zai ƙara ku gaba ba a cikin rayuwa. Irin wannan mutum matuƙar ka gane shi, to ya kamata ka rabu da shi daga nan. Ya kamata ka iya tantance mutanen da kake tafiya da su. Ba zan taɓa daina maimaita wannan ba. Galibi mutanen da kake tafiya da su, ɗabi'ar su ce za ka ɗauko. Zan baka misali, idan kasance kana yawo ne tare da mashaya taba guda biyar, kullum idan kuna tare sai ka ga kowa ya ɗau kwalin tabarsa, ya ɗau ɗan tabarsa guda, ya saka a baki, ya kunna, ya fara sha. A kowane lokaci wannan abu ne ke faruwa tare da kai idan kana tare da waɗannan mutane mashaya taba. Wataran dole ne abin zai biyo ta cikin tunaninka cewa a'a, me yasa ni ma ba zan gwada ba? Domin wannan yana cikin ɗabi'ar ɗan adam. Idan yana tare da wasu mutane ya ga cewa kowa yana abu guda, ma'ana akwai wani aiki wanda kowa ya kasance yana yi, sai shi kuma ban da shi. Wataran dole ne abin zai shigo ransa, zai ce ni ma bari na gwada na ga abin da a ciki. Wannan kawai sabida yana tafiya tare da mashaya taba ne. Akasin wanda bai tafiya tare da mashaya taba, wanda ke tafiya tare da misali mutane 'yan kasuwa guda biyar. Idan yana tafiya tare da su kullum, idan suka haɗu, idan aka jima sai ya ji sun ce masa wane to mu fa za mu tafi kasuwa ne. Kullum suna haɗuwa, idan suka gama fira sai su ce wane mu za mu tafi kasuwa ne. Wataran dole ne shi ma zai ce bari ni ma na gwada tafiya kasuwa, na gwada neman kuɗi na. Wannan yana aiki ne a kowane fanni. Duk mutanen da kake tafiya da su, mutanen da kake mu'amala da su, irin abubuwan da suke, wataran dole ne abin zai shigo ranka, za ka shi cewa kai ma za ka gwada ne. Daga yau ka tsaya ka iya tantance mutanen da za ka tafi da su da kuma waɗanda za ka daina ma mu'amala da su gaba ɗaya. Abu na biyar, daina hangen kusa. Wani abu da ke sawar kana ci gaba da asara cikin abubuwan da kake a cikin rayuwa shine dai kasance kana hangen kusa ne ba hangen nesa ba. Abin da ake nufi da hangen kusa shine idan misali akwai wani abu da za ka yi a cikin rayuwarka, wani abu da kake shirin aikatawa, sai kai tunaninka shine sakamakon da zaka samu nan take ko kuma sakamakon da zaka samu gobe ko kuma kwanaki biyu masu zuwa. Amma ba za ka taɓa tunanin ba ta ya wannan abu zai kasance Nan da wata guda, nan da shekara 5, shekara 10 da dai sauransu dai. Tunaninka kawai yana tsayawa ne akan sakamakon da zaka samu nan take. Matukar ka ga cewa sakamakon da zaka samu nan take abu ne mai kyau, nan take sai ka fara wannan abu. Sai gashi ashe wannan aikin da ka fara yi can gaba zai jawo ma matsala ne baka sani ba. Irin wannan ku tsaya ku tunani sosai. Na tabbata da cewa akwai da yawa daga cikin ku waɗanda irin waɗannan abubuwa sun faru da su, ni ma ina ciki. Ma'ana idan akwai wata dama a gabanka ko kuma wani aiki da zaka yi, kai tunaninka kawai shine wani sakamako ne zaka samu nan take, alhali wannan aiki zai jawo ma matsala ne can gaba baka sani ba. Kenan daga yau ka daina tunanin kusa kawai. Bayan ma ka gama tunanin kusa, ka fara hangen nesa, ka ga cewa nan gaba ta ya wannan aiki zai kasance, ta ya wannan kasuwanci zai kasance da dai sauransu dai. Wannan abu da kake shirya aikatawa, shin can gaba ba zai jawo ma matsala ba ne, ko kuma babu abin da zaka samu wanda zai iya cutar da kai, ko kuma abin da ba za ka ji daɗin sa ba? Sai in ka gama tantance duk waɗannan abubuwa ne tukunna zaka fara wani aiki. Daga yau ka daina hangen kusa, ka riƙa hangen nesa, ka ga cewa idan babu matsala, ka ga irin sakamakon da zaka samu nan gaba ba wai gobe ba. Duk wannan daga Uzairu ne. Ku ci gaba da neman ilimi har izuwa numfashinku na ƙarshe, kada ku taɓa daina koyo.